Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adarmu kashi na 26. Da ni da Kausar muna ɓangaren Ammi, mun baje koli a babban falonta kamar na sarauta muna ta hira. Duk I'm not okay, I'm trying to be okay. Because ni macen soja ce, ba komai ne zan karaya ba. Na hira kaɗan bacci ya ɗauke ni saboda na jima dama ban yi bacci ba. Da misalin ƙarfe 8 na safe, a yayin da kowa yake breakfast, ni ina ta juya fork ɗin don ko ɗaukan chips ɗin ma na kasa, balle ma na kai shi bakina har na iya taunawa ya shiga cikin cikina. Buga plate ɗin na yi wanda na tangaran ne sai da ya tsage, alamar da ya ji mazga ma da tuni ya fashe. Gaba ɗaya ahalin sun razana da yanayina, hakan ya ba mu Abi damar tashi ya janyo hannuna da na yanke yana zubar da jini. Ya yi min dressing, sannan ya janyo wani jarida daga cikin sif ɗinsa, ya ware jarida guda ɗaya nuna min yana cewa, "Ki nutsu na nuna miki halin da mijinki ya shiga." Na raba idanuwana ina son na ga abin da Abi yake shirin nuna min daga cikin jaridar. Yayin da ƙwaƙwalwar tawa ta fara rarrabuwa gida-gida tana hasko min ababen kala-kala, abin ya ɗaure min kai ganin wani hoto da Abi ya nuna min cewa, nan ƙasar Mali ce kamar yadda kika sani, ya zo a ƙasashen Afirka, kuma Mali ƙasa ce da suke da rabin halayen mutanen Nijar, kama daga kan Agadas, Ethiopia da dai sauran ƙasashen ƙetare da suke maƙotaka da ƙasar Mali. Da akwai wata ƙabila da suke rayuwa a cikin daji, suna noman rani kuma suna kasuwancinsu sosai. Suna da sarki wanda sarkin nan yana da yara maza da kuma mata. Ɗaya daga cikin yara mazan, sarkin ya tura shi ƙasar Najeriya don ya kwatanta kasuwanci. Akwai maƙotan gidan da Aiman yake zama. 'Yar mai gidan sai ta fara soyayya da shi, sun haɗu ta Facebook. Daga baya da yake Allah bai yi matarsa ba ce sai ta yi aure. Shi kuma da ya ji labari sai ya je garinsu suka yi tsafi, ya dawo ya zo ya ɗauke ta a cikin gidan mijinta, ya kuma tafi da ita har ƙasarsu. Nan kuma iyayen yarinyar maƙotan Aiman ne, sosai suka nemi da ya taimaka musu. Ya yi niyyar taimaka musu, amma sai ta kasance idan shari'a za a yi, to mutumin ya gudu. Labari ya karaɗe ƙasar Najeriya. Aiman da kuɗaɗen shi ya tattaki zuwa ƙasar Mali don ceto musu 'yarsu. Sai dai tun da ya tafi sai da ya wata guda sannan sai ga 'yarsu ta dawo. Amma da rashin lafiya ta dawo saboda ba ta magana. Ni kuma ina jin labari sai na tafi gidan na sami iyayen. Yarinyar ta zo mana da wata takarda. Ko da muka karanta abin ya yi matuƙar tada mana hankali. Abi ya tsagaita ya share wasu hawaye da suke ƙoƙarin zubo masa. Dafa shi ne ina bubbuga masa baya don tabbas akwai shaƙuwa mai ƙarfi tsakanin Aiman da Abi. Abi ya ci gaba da cewa, cewa suka yi babbar 'yar sarkin garin ta gan shi kuma ta faɗa soyayya da shi. Don haka sun saki ita Bilkisu, shi kuma za su ɗaura masa aure da 'yarsu. Suka rubuta labarin tun farkon zuwan shi. Lokacin da ya je a matsayin bawa, sun karɓe shi hannu bibbiyu, ya fara yi musu bauta da ɗawainiya. Tun ma bai samu sa'ar matsayin shiga fadarsu ba. Da Allah ya ba shi sa'a sai ya zama daga cikin masu zama a fada. Wata rana sai ya ganta an fito da ita teburin cin abincinsu. Da ƙyar take samu take tsakurar abincin tana ci. A ranar ya fara mission ɗinsa. Rubutu ya yi da hatimi a wata fata, ya nannaɗe ya dunƙula mata daidai lokacin da take ƙoƙarin miƙewa. Da fari bata lura da fatar ba, daga baya ta ɗauka tana kallon Aiman, ya yi mata alama da idanuwansa. Tun daga lokacin Bilkisu ta fara murna za ta koma gida. Suna ta ƙoƙarin haɗuwa. Tun asirinsu bai tonu ba, wata rana sai wani bawa ya gansu. Kasancewar yana ɗaya daga cikin maƙiyan Aiman, saboda ganin Aiman ya fi su matsayi, sai ya je ya tona musu asiri a wajen sarkin garin.
Abi ya nuna min wani waje yana cewa, nan kuma tun a ranar da aka kama shi ya sha azaba. Daga lokacin 'yar sarkin garin ta sa aka sake shi ta 'yanta shi, ta kuma yanke hukuncin shi za ta aura. Shi kuma Aiman ya ce matuƙar tana son auren shi, to sai dai idan za su yarda su mayar da Bilkisu gida. Sai suka amince suka saki Bilkisu, dama ɓacewa suka yi, kuma da ɓacewar aka dawo da ita gida. Wanda ya kawo ta ya koma bai wani jima ba. Shi ne sanadin da suka kulle Aiman a can ƙasar tasu, wanda har yanzu bai dawo ba. Muna ta addu'a shiru dai kake ji. Na samu waje na zauna, daga wajen zufa ya fara karyo min. Tunanina ta inda za mu fara ɓullo wannan al'amarin. Wannan aikin yana buƙatar haɗin kai daga ɓangarori daban-daban. Dole na koma Turkiya don samun taimakon sojoji 'yan uwana. Abi ya ce, ki kwantar da hankalinki. Idan yana raye zai dawo gare mu wata rana. Har zuwa yaushe kake da wannan tabbacin, Abi? Tsawon shekara da shekaru Aiman na wani hali, kuma shi ne ba ku sanar da ni ba, kuma kuna zaune kuna rayuwa kuma ku ce kun damu? Da mamaki Abi yake kallon Anam, yaushe Anam ta dawo haka? Ko da yake ya san halin ta sarai, tun tana ƙarama ita haka natural magana take. Zai iya mata magana ta dakatar da shi. Ni zan je na ceto ran mijina. Na faɗa yayin da nake miƙewa tsaye ina ƙoƙarin barin falon. Abi ya min tsawa wanda ya sa hanjin cikina kaɗawa, bai taɓa ba sai yau. Sanadin hakan su Ammi suka shigo a guje har da yara yara ma. Babu inda za ki je a nan. Wannan lamarin yana buƙatar nutsuwa da kuma tunani. Me yasa baka dakatar da Aiman ba, Abi? Ok, saboda ni jininka ce, kana tsoron rasa ni. Ammi ta wanka min mari wanda ya sa na fara gani bibbiyu, hawaye suka fara tseren saukowa daga kurmin idanuwana. Na riƙe kuncin kumatuna, Ammi ta ce, duk rintsi, he is your father. Bai kamata yana magana kina mayar masa ba. Kin san irin gwagwarmayar da ya sha ne akan ɓatan Aiman ɗin? Kin fi shi son shi ne ko kin fi shi sanin abin da ya kamata ne? Ki ba shi haƙuri yanzu yanzu nan, Sa'adatu. Kiran sunan Sa'adatu ya sa ni zare idanuwana, jin zuciyata tana bugu. Yau kaɗai yau na farko da Ammi ta kira ni da wannan sunan tsawon shekara da shekaru. Kai, ba zai yiwu ba. Ammi ce yau take kira na da wannan sunan? Ba ta taɓa ba, ban taɓa jin ta ambaci sunan nan ba. Lallai ran Ammi ya ɓaci. Durƙushewa nai na gaggauta kama ƙafafuwan Abi ina mai kiran sunan shi. Abi ya runtse idanuwansa ya miƙar da ni tsaye ya ce, daraja ɗaya kika ci yau a nan, da kin ga ɓacin raina. Me yasa kika koma haka ne? Na zubar da ƙwallon da suke ta tseren fitowa na ce, Abi ka yi haƙuri ka yafe min don Allah. Ya sake ta ya koma kan kujera ya zauna, ya kashingiɗe ya limshe idanuwansa, kowa ma ya zo ya zauna saman kujera. Amma ban da ni, yayin da na nemi gu a wajen na zauna a ƙasa, kaina na ƙasa. Amman bakina bai gaza ba wajen ci gaba da ba su haƙuri, amman Ammi ta ƙi cewa komai. Tsawon mintuna 20 falon shiru babu mai magana saboda Abi ya lumshe idanuwansa. Ammi kuma ta ba shi maganin saukar da hawan jininsa ya sha yana mai da numfashi. Ya buɗe ido ya ce, ban yi ƙoƙarin tsayar da ke ba ne, sai dai na yi ƙoƙarin nusar da ke a kan ki nutsu, ki san abubuwa masu mahimmanci kafin ki tunkari zuwa wannan ƙasa mai cike da haɗari. Kai haƙuri Abi, amma ba rashin kunya na yi maka ba. Zuciyata ce kamar tana ci da wuta. Tsabar ina so na ga na ceto ran yaya Aiman. Ki shirya gobe sai ki tafi. Na ce, dama Abi sai na koma Turkiya, ba ni kaɗai zani ba. Tare da rundunar sojoji za mu je insha Allah. Abi ya gyaɗa kai ya ce, Allah ya miki albarka a nan, amma ki bari sai gobe. Na gyaɗa kai ina mai amsa addu'a. Summa da Kausar suna ta min fatan alkhairi, amma san Ammi ta gagara yin magana balle ma har ta ɗaga idanu ta kalle ni. Bayan kowa ya watse na bi ta har ɗaki ina mai ƙara ba ta haƙuri. Ammi ta ce, haba Anam, ko kina tunanin har yanzu ke yarinya ce? Duba ki ga yadda kike mayar mana da magana. Kar ki ga a koda yaushe muna goyon bayan ki.
Hakan ba shi zai sa ki ringa gwada mana ɓacin ranki a lokacin da aka miki ba daidai ba. Ke wasu lokutan ne ba ki da fahimta. Ammi, na katse ta, idanuna sun cicciko da ƙwalla, ina shirin fashewa da kuka. Don wallahi Ammi ba ta taɓa ɗaukan zafi irin haka ba. Ammi ta kwantar da kaina a ƙirjinta as usual, ta ci gaba da cewa, "Ki dinga ƙoƙari kina sarrafa zuciyarki. Kina so ki mana yadda kika yi wa Aiman ɗinki ne. Yanzu wa gari ya waya? Ke kika ɓata tsakaninku da ke da Aiman. Kin faɗa jinya, daga baya kuma ga abin da ya faru. Ki daina yanke hukunci akan abin da za ki zo kina shan wahala daga baya. Yanzu ki duba Kausar, bata burge ki ba?" Na tura baki kamar shagwaɓaɓɓiya, Ammi ta ce, "No, stop that. Ki yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce, tunda har kina da ɗa." Na ce, "Ammi, ni fa na bar muku ke da Umma, tunda dama ba ni na raine shi ba." Na faɗa ina tura baki. Kuma shi ya Aiman shine zai min haka? Ban da lafiyan ma. Ammi ta yi saurin toshe min baki tana cewa, "Keep quiet, Anam. Me haka? Oya, tashi ki je ki fara shiri. Gobe za ki je Turkiya. Ana neman ki dama, na manta ban faɗa miki ba. Ɗazu na kunna wayarki ina neman number, sai na ga text from Army Force Turkey." Na gyaɗa kai ina sake duba wayar tawa da kuma ƙara tunanin mission ɗin da ke cikin zuciyata, wanda da shi zan tunkari base gobe insha Allah. Banɗaki na shiga na cire kaya ina shirin yin wanka. Idanuwa na suka sauka akan marata inda aka min CS aka ciro min kyakkyawan baby Junior mai kama da mutane da yawa. Bana manta wani lokaci muna base muna training, wata rana na cire kayan jikina, ranar da na fara observing cewa akwai yanka da ɗinki a ƙasan marata. Mamaki ya sanya na kasa koda minti ɗaya a cikin Army Force. Na shirya tsaf na tafi wajen Ammi. Na samu Ammi a kicin tana ta haɗa abinci, sai da na ƙwalƙwali ruwa sannan na buɗe mata na tambaye ta na ce, "Ammi, what is this?" Ammi ta kalle ni sannan ta ce, "Operation aka yi miki. Typhoid ne ya so ya lalata miki hanjinki lokacin da baki da lafiya." Na sauke ajiyar zuciya duk da ban yarda ba, ina ji na kaman cikakkiyar mace. Sai dai ban taɓa kawo zargin wani abu ya same ni tsakanina da wani namiji ba, don na san kaina. And tun daga lokacin ban sake irin wannan tambayar ba. Na dawo daga zurfin tunanin da na faɗa bayan na yi wanka na shirya cikin uniform ɗina don zan je NDA ne, don na fara sanar musu da mission ɗina, don tabbas ina neman haɗin gwiwa a matsayina na sojar ƙasa da ƙasa. Doka ta amince min na yi aiki a kowace ƙasa tare da sojoji 'yan ƙasar. Na sami Ammi a katafaren falonta ita da Junior, ya taso ya rungume ni, na manna masa kiss a kumatu. Yaron ya tambaye ni yana cewa, "Anty, ina za ki je?" Na shafa tarin sumar gashin kansa kamar nawa kwantacce na ce, "My boy, I'm going to out for work." Ya gyaɗa kai yana cewa, "Be careful, aunty." Na tsuguna na rungume shi tsam ina murmushi jin daɗin furcin nasa. Na ce, "Insha Allah zan kula, ka ji yaro na?" Na kalli Ammi na ce, "Ammi, shine kika ce min wai typhoid ko?" Ammi ta yi saurin toshe min baki tana dariya ta ce, "Anan bana so ki gano wani abu ne a lokacin, saboda sirri ne. And Abi ya yi alkawarin shi zai sanar da ke idan Allah ya ba shi iko, kuma ya sanar da ke." Na jingina da bango ina ƙara gode wa Allah da baiwar da ya yi min ta samun cikakkiyar lafiya da kuma bani ɗa. Duk da bani da lafiya a lokacin da ya bani. Na runtse idanuwana ina tuna yaya Aiman. Haƙiƙa ji nake kamar na zama tsuntsuwa na tafi inda yake. Zuciyata da gangar jikina ba sa bani cewa yaya Aiman baya raye, illa ƙarfafa min gwiwa da suke yi akan na samu na isa garin masoyi. Domin Hausawa na cewa garin masoyi baya nisa. Na nemi permission daga Najeriya na koma ƙasar Turkiya don samun haɗin gwiwa daga wajensu. Turkiya. Sir, please, kamar yadda na muku bayani jiya, ina so ku yarje min ku bani sojoji don ceto wannan bawan Allah daga wannan ƙabila daga cikin garuruwan ƙasar Mali. Major Anam, amma kin san da cewa tun jiya Oga ya faɗa miki ba zai yiwu ba. Sojojinmu duk sun tafi yaƙi.
Waɗanda suka rage kuma training suke yi and ba su isa zuwa wannan wajen ba. Har zuwa wannan lokaci kake ganin za su dawo? Ina cikin wannan maganar jirgin su ya fara landing, jiragen suka fara sauka, sun kai aƙalla shida. Da sauri muka fito, sojoji manya-manya kowa yana ofis, haka suka dinga fitowa don yi musu maraba da dawowa daga Siriya. Da yawansu sun yi rai, sai dai an rasa sojoji biyar daga cikin sojojin da suka tafi. Raina bai min daɗi ba, saboda har da mutum ɗaya daga cikin team ɗina. Hakika na yi dauriya, cire hula kawai na yi, na dinga yin baya-baya na koma ofis. After 2 days, kwamanda ya kirawo ni, ina zaune a ofis ɗinsa yake shaida min cewa sojojin Turkiyya ba za su samu damar zuwa wannan aikin ba, saboda ba su jima da dawowa daga wancan ba, amma tare da shi za mu tafi. Na yamutse fuska, ɗabi'a ta ce, na ce, "I'm sorry sir, but I don't get you." Kwamanda ya ce, "Congratulations, sojojin Najeriya sun tura mana request na son zuwa wannan aikin because the victim was a Nigerian citizen and dole ƙasar ce za ta ceto ɗan ƙasarta, so I will be going with you back to Nigeria." Alhamdulillah, murna na ta yi, na gode ma Allah. Bayan kwana 2 muka shirya tsaf har da kwamanda ɗin muka tafi Najeriya don mu kaɗai ake jira. Mali. Ƙasar Mali ƙasa ce da ke yammacin Afirka. Mali tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen Afirka na takwas. Ƙasa ce wacce masana ilimin kimiyya da masana hasashe suka ce girmanta da tsarinta kamar girman ƙasar California ne. Kai tsaye jiragenmu suka soma sauka ɗaya bayan ɗaya muna afkawa cikin ƙauyen. Kewaye garin muka yi kafin wasu daga cikinmu suka shiga masarautar ƙauyen. Muka samu damar shiga fadar, wanda gini ne na asalin gine-ginen ƙasar Mali, ginin laka wanda aka cuccura shi da itace. An yi shi mai tsayi kamar bukka. Da ni da kwamanda muna fadar sarki muka kuma sanar da shi abin da ya kawo mu. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.